Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda bayan mutuwar Alhaji Sulaiman, Alhaji Aqilu bayan ya gama yi wa iyalan shi nasiha ya kuma ja hankalin Kabir akan yi aure. Kabir ya bashi amsa da insha Allahu zan duba, Abba a ci gaba da yi mana addu'a. Alhaji Aqilu ya ce to Allah ya zaɓa mafi alkhairi, Allah ya ji kan Alhaji. Ya jirewa Hajiya kuɗaɗe da dukkan 'yan uwan Alhaji Kabir. Amma sai ya juyo wurin Alhaji Kabir ya ce kai ai sai dai in karɓa a wurinka, taso mu je waje in ji me zan samu. Yana dariya ya tashi ya bi bayansa, su ma duka suka bi shi da dariya cikin yabawa da halin Alhaji Aqilu. A cikin wani littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Ko abokai Kabir baya da su sosai don shi mutum ne mara hayaniya. Sannan harkar da ke gabansa ita yake yi, sai dai yana mu'amalar arziki da kowa. Idan dai buƙata ce da kai ka zo gurinsa to babu yadda za a yi ka tashi ba tare da ka samu ba, cikin sakin fuska da tausayi. Yaro da halin manya kenan. Nazir kusan shine aminin Kabir duk unguwar. Asalin su Nazir ɗin ɗan Mina ne, karatu ya kawo shi nan Kano. Hannun ƙanin mahaifinsa shekara kusan 3 kenan da yake halinsu ya zo ɗaya, sai tasu ta zo ɗaya sosai da Kabir. Ƙanin mahaifin Nazir Malam Inuwa ba wani mai kuɗi ba ne ba, shi ma Kabir yana taimakonsa sosai. Don lokacin da Nazir ya zo Kano diploma ke gare shi, bai ci gaba ba. Daga nan Kabir ya ce lalle sai ya ci gaba. Tun da ya lura Nazir ɗin yana da sha'awar karatun. Kabir ne ya masa komai na karatu. Ya fara zuwa makaranta, sannan suka shiga kasuwa ya siya masa sutura ta kece raini saboda gayu a makaranta. Daga Nazir har iyayensa wato mariƙinsa suka rasa bakin godiya ga Kabir, balle shi kansa Nazir ɗin. Duk wasu shawarwari na rayuwa da harkokin Kabir da Nazir yake yi domin yana zaune da shi ne tsakani da Allah. Kabir ya siya Nazir sabon babur duk domin zuwa makaranta. Wannan shine takaitaccen tarihin alaƙarsu. To ko yanzu dai da Kabir ke ɗakinsa a kwance tunanin kawai yake ta inda zai fara neman aure ko kuma ya ce yana son wata mata. Yanzu sai a hankali domin yana ganin yadda suke kawo kansu wurinsa amma bai taɓa ba su fuska ba. Yana son ya samu mace mai tarbiyya 'yar mutunci wadda za ta so shi don Allah ba domin abin da ya mallaka ba. Yana cikin wannan halin Nazir ya doko sallama ya shigo ɗakin. Ya tsaye yana bin sa da kallo cikin kallon mamaki, sannan a hankali ya taka ya iso kan ƙaton gadon da ke ɗakin ya zauna yana cewa, lafiya dai Kabir na ganka kwance a irin wannan lokacin, ko har yanzu alhini ke ɗawainiya da kai? Babu fa yadda za mu yi, ta baba ta ƙare, a yanzu addu'a ya fi buƙata. Kabir ya yunƙura ya tashi zaune yana bin Nazir da kallo kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, na sani Nazir, sai dai mu bi baba da addu'a, Allah ya kyautata makwancinsa. Wani abu ne ke damuna a yanzu musamman ganin yadda aka matsanta min. Nazir ya tsokane shi da ido kafin ya ce, daɗi ya maka yawa. A yanzu kai har akwai abin da zai dame ka cikin rayuwa bayan Ubangiji ya yi maka yadda kake so. Yaron ka da kai, kana da gida, mota, kuɗi, karatu, kyau. Kai yanzu fa kawai abu ɗaya rage maka, na rasa inda tunaninka yake, ka ƙi ka yi aure, alhali ta ko'ina Ubangiji ya yi maka ni'ima. Ya ɗan ja numfashi ya ce, Nazir ita ce damuwar domin har baba ya rasu yana maganar in yi aure. Yanzu ma Alhaji Aƙilu ya yi min magana. Haka Hajiya da Anti Na'ima duk burinsa a yanzu a ce na je na aje iyali. Ni ma kaina zuwa yanzu ina son a ce na yi auren. Domin shi ne cikar kamala. To amma abin damuwar shi ne ta ina zan fara neman auren, wa zan so, wa zan aura, wadda za ta dace da tsarin rayuwata, wadda za ta so ni domin Allah. Wallahi Nazir matan yanzu tsoro suke bani. Ba su fiye yin so don Allah ba, sai don abin da mutum ya mallaka. Nazir ya yi murmushi, Kabir idan kana wani abun kamar bagidaje, duk wayewarka na rasa dalilin da ya sa mata ke tsorata ka. Da irin yadda suke kawo maka hari, ka ƙi ka aminta da kowace. Bayan na san a cikinsu dole a samu irin tsarin ka. Na san kowace irin mace kake nema, na san za ka samu, kuma ko 'yar gidan waye. Kabir ya girgiza kai cikin nuni da gaskiyar abin da zai faɗa. Ina da wani tsari Nazir. Nazir ya kalle shi cikin mamaki da cewa wani irin kuma tsari?
Kabir ya murmushi, na fi so a ce ni ne zan ga macen da ta yi min in ce ina so, ba wai wadda za ta zo min tallar kanta ba. Sannan ina son macen da ta fito daga babban gida, ba wai ina nufin masu dukiya, mulki ko wani abu ba. A'a, ina nufin gidan tarbiyya asali. Ni na fi son in auri ɗiyar talakawa wadda zan taimake ta ita da iyayenta, ba ɗiyar masu kuɗi ba, wadda idan aka yi rashin sa'a duk kuɗinka za ka rinƙa samun matsala, duk abin da za ka yi mata a raina za ta dinga kallon sa. Ba wai na ce duka haka suke ba, amma dai ana samun hakan, shi yasa nake son a ce na samu 'yar gidan tarbiyya wadda za mu ga mutuncin juna, mu girmama juna, mu rufa wa junanmu asiri. Nazir ya jinjina kai cike da gamsuwa sannan ya ce, batunka akwai ƙamshin gaskiya a ciki, na kuma karɓa, amma ka yi mantuwa da abu ɗaya. Kabir ya ɗan sanya masa ido ba tare da ya yi magana ba. Nazir ya dariya, a duk abubuwan da ka lissafo ban ji ka ce mai kyau ba, kada fa ka je ka zaɓo mana mummuna. Ya ɗan ja tsaki, matsala mu kenan mu Hausawa, burin kowane namiji da zaran zai yi aure to shi dai ya samu mace mai kyau, kowace iri ce, alhali ba don kyau kaɗai ake aure ba. Kuma muddin mutum ya ce auren ƙyale-ƙyale zai yi fa, to yana tare da damuwa. Domin da yawa wani kyan na ɗan maciji ne, wato kyau babu hali, amma ban ce da haka fa suke ba. Kuma ni ma ba wai bana son mace mai kyau ba, amma na fi son mai kyan hali, mai tarbiyya da addini. Kuma idan akwai kyawun ba zan ƙi ba, don su ma an ce a auri macen dan shi. Nazir ya sanya dariya yana cewa, na yi zaton ai mummuna kake so. Ya ce, a'a, da sauƙi, kyau ai yana da daɗi, sai dai Allah ya haɗa mana kyau da kuma kyan hali. Nazir ya ce, to amin, amma dai lalle ya kamata ka duba, lokaci tafiya yake yi. Kabir ya ce, a taya ni da addu'a. Daga nan ya miƙe yana cewa, ka san yau Lahadi, za ka raka ni asibiti, bari na ɗan watsa ruwa. Nazir ya gyara kwanciya gami da ɗaukar remote yana canza tasha yana cewa, sai ka hanzarta, domin dai yau za ni taɗi da yamma. Kabir na da wannan al'adar tun da daɗewa, a duk ranar hutun ƙarshen mako wato Asabar da Lahadi. Yakan shirya ya ziyarci asibitin gwamnati ya gaida marasa lafiya kuma duba masu buƙatar taimako, ya taimaka masu, kuma baya fashi duk kuma sanda ya je ba ƙaramin taimako yake yi ba. Yana yin irin abubuwa da yake gani da yadda talaka yake shan wuya musamman ta fannin ciwo, abin da ba a magana. Ba za ka taɓa sanin hakan ba sai kana ziyartar asibitoci don ganewa idonka. Kabir yana samun addu'a sosai daga bakunan al'ummar da yake taimakawa. Bayan ya fito ya shirya cikin shaddarsa, hularsa tangaran da silifas ɗinsa na zallar fata baƙi. Ya yi kyau ainun, kyakkyawa ne fari tas, dogo mai faɗi da ƙirar ƙarfi. Yana da manyan idanu da doguwar fuska wadda ya zagaye ta da kyakkyawan ƙasumbansa da ke ƙara wa fuskar kwarjini. Kabir yana da cika ido da cikar zati ga kuma halinsa na dattako da ya kawo masa girma da ƙima a idanun mutane. Don idan ka gan shi sai ka zartan masa shekarunsa. Kai da kallonsa ka ga wanda yake kan ganiyar ƙuruciya da kuɗi saboda hutun da ya gama bayyana a jikinsa. A yanzu shekarunsa 32 a duniya. Suna tafe cikin motar Kabir ɗin, suna hira jefi-jefi har suka isa asibitin Murtala Muhammad. Kusan dama shi Kabir ya fi zuwa kamar ko da yaushe. Suka shiga zagaye sashe-sashe na asibitin. Yana kallon yadda marasa lafiya ke fama ga ciwo ga babu kuɗin magani. Idonsa ya cicciko da ƙwalla. Kusan a duk sanda zai shigo sai ya yi ƙwalla saboda tausayin talakawa suna cikin masifa. Sai dai Ubangiji ya rangwanta. Yana cikin zagayen tare da Nazir ya jiyo hayaniya a wani ɗaki. Aka ce wata marar lafiya ce babu lafiya tun azahar aka kawo ta. Sai suma take yi. Da hanzari suka shiga ɗakin, likitoci ne wajen har guda uku a kanta. Da sauri ya ƙarasa yana tambayar ba'asi, likitan ya ce so suke kawai ta mutu, an kawo yarinya sama da awanni 4 an tafi an ƙi a zo a kula da ita bayan an gaya musu aiki za a yi mata dole. A ruɗe ya leƙa ya hango ta, budurwa ce matashiya kyakkyawar gaske sai fizge-fizge take yi. Can gefe wata dattijuwa ce zaune tana sharar ƙwalla da dama da ka gani ka san mahaifiyar yarinyar ce. Kabir ya kalli likitan, yanzu ita me yake damunta? Likitan ya goge zufa. Tsakuwar ciki ce da ita, wato appendix. Dole za a yi aiki a cire Tunda suka zo yarinyar nan bata huta ba, sai abu take kamar mai aljanu, an yi musu bayani. To tunda yayanta ya tafi har yanzu bai dawo ba. Daga ita sai mahaifiyarta, tausayinsu ya shigar wa Kabir a cikin zuciya. Hakan ya sanya cikin sauri ya ce, nawa ne kuɗin aikin? Maza ku lissafa komai a shiga a yi mata aikin da gaggawa, duk da ba zai gagara. Da yake sun san Kabir ɗin, nan da nan suka wuce aka fara shirye-shiryen shiga ɗakin tiyata da ita. Shi kuma ya ƙarasa kusa da inda mahaifiyarta take durƙushe, ya tsuguna ya ce, sannu Umma. Ta share hawayen idon ta gami da risina tana cewa, mun gode Alhaji, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Haba Umma, babu komai, fatan da za mu yi Allah ya sa a yi a sa, Ubangiji ya bata lafiya. Ta ci gaba da sharar hawaye tana cewa, hakika Ubangiji mai taimakon bayansa ne, tun da aka faɗi aikin da za a yi muke cikin damuwa da tashin hankali na inda za mu samu kuɗin aikin. Yayanta ya fita tun ɗazu yayo ko da rance ne, amma shiru bai dawo ba. Ashe kana tafe da niyyar taimakon mu, Allah ya biya ka. Ya miƙe jikinsa a sanyaye da tsananin tausayinsu, haka nan ya ji yana tausaya musu. Sun kuma shiga ransa, daga gani lalle a cikin talauci suke, ga kuma ciwo. Ya ce, ki gode wa Allah Umma, wannan ba wani abu ba ne ba tunda dai an shiga da ita. Yanzu addu'a za ki ci gaba da yi har zuwa lokacin da za a fito da ita. Ta buɗe baki za ta yi magana, wani matashin saurayi ya shigo kamar an wurgo shi a wurwurce. Matar ta miƙe da sauri tana cewa, yauwa Abdulaziz ka dawo. Ya kalli gadon ya ga babu yarinya, ya zaro ido ya ce, ina Murja Umma? Ta dafo shi, kwantar da hankalinka, an shiga da ita za a yi mata aiki. Kaga bawan Allah da ya zo ya yi mana taimako, ya biya komai. Abdulaziz ya juya gun Kabir cikin fara'a. Ya ba shi hannu suka gaisa yana cewa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara arziki. Kabir da Nazir suka ce amin. Wallahi tun da na fita nake yawon neman inda zan samu ko da rance ne Umma, amma abu ya faskara. Kin ga 2,000 kawai na samu a wurin Murtala abokina. Umma ta girgiza kai, ai sai mu gode wa Ubangiji kawai, ita kuma Allah ya bata lafiya. Kabir ya ce, to bari mu leƙa sauran guraren, za mu dawo in Allah ya idan an fito da ita, Allah ya ƙara lafiya. Kamar za su yi masa ruku'u suna zabga godiya har ya ji babu daɗi a ransa, dan baya son ya ga babba yana girmama shi. A haka suka ƙarasa zagayen asibitin, amma duk cikin abin da Kabir ya gani a yau babu wanda ya bashi tausayi ya tsaya masa a rai irin na wannan yarinya. Ya kuma shafa dalili ya rasa, illa dai tsananin tausayinsu da yake ji. Musamman mahaifiyarsu wadda ya lura ita ce komai nasu, wataƙila ko mahaifinsu ya rasu ne. Har sai da Nazir ya lura ya ce masa, wai duk damuwar ta mecece Kabir? Kada ka sanya wa kanka abin da zai buwaye ka, in Allah yadda za ta samu lafiya. Ya sake numfashi yana dafe sitiyarin motar sai ya ce, hotonta ya ƙi bace min. Tana wasu irin sabbatu cikin azabar ciwo, kai da gani tana shan baƙar wuya. Wallahi Nazir tausayinsu ya ƙi bari na. Nazir ya ce, dama akwai tausayi abin, a ce ga ciwo babu kuɗin magani, kai dai Allah ya ci gaba da dafa maka kana yin taimako. Kabir ya limshe ido ya buɗe ya ce, zuwa dare sai mu zo mu duba mu gani, na sa lokacin an fito da ita. Nazir ya ce, shugaban 'yan tausayi, Allah ya kai mu. Da misalin 8:30 na dare aka isa asibiti, kai tsaye ɗakin da suka san aka kwantar da su suka nufa. Ai kuwa sun samu su Umma na zaune bisa darduma da cabbi a hannunta. Abdulaziz yana bisa kujera na fuskantar gadon da marar lafiyar ke kai, tana kwance kamar matacciya. Tunda aka fito da ita bata ko motsa ba. Gabaki ɗaya suka miƙe cikin girmamawa, Umma na cewa, sannunku da zuwa Alhaji. Abdulaziz ya ba su wajen zama, dukkansu bisa tabarma suka zauna suka risina suna gaida Umma. Ita ma tana gaishe su. Abdulaziz ya ba su hannu suka gaisa, Kabir na tambayar mai jiki. Umma ta ce, jiki da sauƙi, don ga ta nan kwance an yi aiki cikin nasara, sai jiran farfaɗowarta muke yi. An gode da taimako, Ubangiji ya ji ƙan magabata ya kuma amfani zuri'a. Ya ce, babu komai Umma, ai duk yi wa kai ne, don Allah ki bar godiyan nan. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ta rausayar da kai tana goge ido. Dole ne mu gode maka Alhaji, ba don kai ba wataƙila da mun rasa Murja. Ba za mu taɓa mancewa da wannan alkhairin naka ba, kuma addu'a yanzu muka fara yi maka. Ba mu kaɗai ba har da sauran al'ummar da kake taimaka mawa. Bayan tafiyarka ake ta zancen halinka da irin taimakon da kake yi. Abdulaziz ya ce, lalle samun irinka a wannan lokacin sai an tona, Allah ya ci gaba da dafa maka. Kabir ya ce amin. Daidai lokacin Murja ta yi motsi alamun ta farfaɗo, su duka suka miƙe Ta dinga son buɗe ido ta kasa illa bakinta da ke motsi. Ta dinga yawo da hannunta a kan gado kamar mai lalaban wani abu. Umma ta matso ta riƙe hannunta tana cewa, "Murjanatu, abinka da mai ciwo sai ta fara sabbatu. An samo kuwa?" "Ai na gaya miki ba za su bayar ba Umma, ki yafe min, mutuwa zan yi. Zan bi su kawai mu tafi, ki yi haƙuri." Tuni Umma ta fara kuka. "Murja, ba za ki mutu ba." Abdulaziz ya fice da sauri don kiran likita yayin da Kabir da Nazir ke tsaye suna kallon su cikin tausayi. Babu zato shi ma ya ji idonsa ya ciko da ƙwalla. Ya tsira wa yarinyar ido tana ta maganganu cikin magagin ciwo. A hankali ya ce, "Umma, ki daina kuka, zafin ciwo ne, da zarar ta warware za ta dawo normal daidai." Nan suka shigo da likita ya mata allurar bacci yana kwantar wa Umma da hankali da cewa zafin ciwo ne, dole dama za ta irin wannan, saboda irin wannan aikin ya fi na cire ɗama, domin shi wani abu ne da ya zauna kamar ƙari za a yanke wa mutum. Dole ya zanto mutum ya ɗan ji jiki, amma kuma da zarar ya yi daidai zai dawo kamar ma bai yi ba. Ya fice bayan ya ba da umarnin ko cikin dare ta farka a kirawo shi ya zo ya sake yi mata allurar bacci don ta samu natsuwa sosai. Shi ma Kabir ya kwantar musu da hankali sannan suka yi musu sallama bayan ya dire wa Umma 20,000 don hidimar magani da sauran buƙatun asibiti. Daga Umma har Abdulaziz daskarewa suka yi suna bin kuɗin da kallo. Don tuni Kabir ya ja hannun Nazir sun fice. Umma ta zuba wa Abdulaziz ido tana cewa, "Wannan wani irin mutum ne Abdul, kaga irin abin da yi kuma ya dire mana kuɗaɗe irin wannan." Abdulaziz ya miƙa mata bayan ya ƙirga yana jinjina kai. "Gaskiya abin da mamaki, duk da dai na ji labarin irin kuɗin da yake da su da kuma irin taimakonsa, amma ai hidimar ta yi yawa. Sai dai mu ce Ubangiji ya saka masa." Umma dai har lokacin cikin mamaki take tana juya kuɗin da mamaki wai nasu ne aka ba su. Zuwa can ta sauke numfashi. "To Allah shi ne abin godiya, haƙiƙa ba zan gushe ba ina aikawa da wannan bawa addu'a. Ni ko sunansa ma ba mu tambaya ba Abdul, balle gidansa ko lambar wayarsa. Wanda ya yi maka irin wannan ai sai ka bi shi har gida kai godiya." Abdulaziz ya ce, "Ni ma wallahi na manta, amma na san wataƙila zai sake dawowa." Haka suka kasance cikin hirar Kabir da yabon wannan kyakkyawan hali nasa. To shi ma dai Kabir ɗin ko da ya koma gida tunanin bayan Allah ne cikin zuciyarsa. Ya kuma rasa dalili, domin ko da ya zo kwanciyar bacci da zarar ya rintsa ido hoton yarinyar yake gani, wadda ya ji ana cewa Murja lokacin da take sabbatu idon ta rufe. Ya buɗe idonsa cikin mamaki, to wannan duk tausayin ne ya ƙi barinsa ya huta da tunaninsu. Bai gano dalili ba illa dai ya ji yana son sake zuwa ya duba yarinyar ya sake kallon ta. Dan shi tun da yake ganinta bai taɓa ganinta tana cikin natsuwa da tunani ta ba, balle a ce ko magana sun yi. A daren Kabir ya sha mamakin yadda tausayi ya nemi hana shi bacci. Sai da dare ya raba shi ɗin ma wai cike da mafarkin ya je ya ganta ta warke sarai har suna hira da ita. Washe gari da safe ya tilasta wa kansa haƙuri da zuwa asibitin saboda kayan Alhaji Aƙilu da za su iso a yau da safiyar nan, shinkafa ce tirela 10 da aka auno, don haka cikin sauri ya shirya ya shiga ya yi wa Hajiya sallama. Ya fice kasuwar, bai samu kansa ba sai wajen ƙarfe 1 na rana. Don haka ya dawo gida ya sake wanka ya fito falon Hajiyarsu yana cin abinci da ta girka masa, sinasir ne da miyar agushi wanda ya ji naman kaji. Dama ta san mutumin sa ne, shi yasa ta yi girkin musamman domin shi aka yi. Ya ɗauki waya ya kira Nazir don ya san yanzu ya dawo daga makaranta. Kasancewar Litinin ce dawowarsa kenan daga makaranta, don haka ya ce ya shirya za su je unguwar. Hajiya ta kalle shi cikin ƙura ido ta ce, "Kamar akwai damuwa a tattare da ɗana, don na ga yau baya walwala da hira." Kabir ya yi murmushi yana kai loma bakinsa ya ce, "Haba dai Hajiya ta, idan ina da damuwa ai ke ce farkon wadda zan sanar mawa." Murmushi ta ce, "To gajiya ce kenan?" Ya kaɗa kai, "Ba za a rasa ta ba, sai kuma tunanin wata marar lafiya da na gani shekaran jiya a asibiti." A nan ya juye wa Hajiya duk abin da ya faru, matuƙa ta tausaya musu. Ta ce, "Allah ya bata lafiya, lalle kam yana da kyau ka je ka sake duba ta. Irin wannan ciwon."